Labaran namu za ku ji cewa gwamnatin tarayya za ta fara baiwa marasa ƙarfi tallafi a ƙasar. Kotu a Kano ta bayar da umarnin rufe dukkan asusun gwamnatin jihar. Wasu daga cikin jam'iyyun siyasa a Najeriya sun dunƙule a matsayin jam'iyya ɗaya. Wasu 'yan bindiga sun kai wa jami'an hukumar NDLEA hari a Edo. Kanun labaran kenan, sai ku biyo mu domin kallon cikakkun labaran da ma wasu labaran da ke tafe. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin labaran Matashiya TV. A yau muna Alhamis 23 ga watan Jumada Ula shekara ta 1445 bayan jiran manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 7 ga watan Disamban shekarar 2023 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tayar, sai ku biyo ni domin kallon cikakkun labaran. Gwamnatin Tarayyar Najeriya ta ƙaddamar da shirin fara baiwa marasa ƙarfi tallafi a jihar Kogi domin cire musu raɗaɗin cire tallafin man fetur. Ma'aikatar Jinƙai da Kawar da Talauci ta ƙasar ce za ta bayar da tallafin. Ma'aikatar ta ƙaddamar da shirin ne ƙarƙashin jagorancin Betta Edu a ranar Talata, inda za a baiwa mutane tallafin naira 20,000 20,000 kowanne. Betta Edu ta ce an kafa wata tawaga ta musamman da za ta yi aikin bayar da tallafin domin rage raɗaɗin cire tallafin man fetur ga 'yan ƙasar. A yayin bayar da tallafin, Edu ta bayyana cewa kuɗin da aka baiwa mutanen ba bashi ba ne. Edu ta ce gwamnatin ta tarayya ta ɗaura aniyar fitar da 'yan Najeriya aƙalla miliyan 50 daga cikin talauci. A nan kuwa, wata babbar kotun tarayya da ke zamanta a jihar Kano ta bayar da umarnin rufe dukkan asusun bankunan gwamnatin jihar bisa ƙin biyan diyyar da gwamnatin ta yi a wasu wato bisa ƙin biyan diyyar rusau ɗin da gwamnatin ta yi a wasu gurare a jihar. Kotun ta rufe asusun gwamnatin ne aƙalla 24, ciki har da na Babban Bankin Ƙasa CBN. Alƙalin kotun, mai shari'a wato mai shari'a I.E. Iko, shine ya bayar da umarnin bayar wato bayan shigar da ƙarar da masu shaguna da 'yan kasuwa suka shigar gaban kotun bisa rusau ɗin da aka yi musu. Kotun ta ce ta ɗauki matakin hakan ne bisa ƙin bin umarnin kotun da gwamnatin ta yi wajen baiwa 'yan kasuwar diyya. Kotun ta kuma baiwa waɗanda ake ƙara wato ta kuma baiwa waɗanda aka ƙara musu aka ba su umarnin su bayyana a gabanta domin jin dalilin da ya sanya suka bijirewa umarninta. Kazalika kotun ta ce matuƙar waɗanda ake ƙara ba su wato ake ƙara ba su bayyana a gabanta ba, za ta cire naira biliyan 30 domin biyan su diyya ga 'yan kasuwa. Bayan bayar da umarnin, kotun ta ɗage sauraron shari'ar zuwa ranar 18 ga watan Janairun sabuwar shekarar 2024 mai kamawa. Rufe asusun na zuwa ne sakamakon rusau ɗin da gwamnatin Kano ta yi a wasu gurare tun bayan hawanta kan mulki, bisa zargin cewa an yi su ba bisa ƙa'ida ba. Majalisar Shari'a ta Najeriya NJC ta amince da ƙara matsayi ga wasu alƙalai 11 daga kotun ɗaukaka ƙara zuwa kotun ƙolin ƙasar. Majalisar ta amince da naɗin ne a yayin wani taron da ta gudanar a ranar Laraba. A yayin taron, babban mai shari'a na ƙasa Olukayode Ariwoola shi ne ya jagoranci taron. A wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun daraktan yaɗa labarai na majalisar wato Soji Oye, ya bayyana cewa za a rantsar da alƙalan ne bayan Shugaba Bola Tinubu da Majalisar Dattawa sun amince da naɗin. Sannan majalisar ta amince da naɗin mai shari'a Muhammad Ramat zuwa kotun ɗaukaka ƙara, tare da naɗin wasu shugabannin kotu wato kotuna shida da kuma jami'an shari'a 26. Taron da majalisar ta gudanar shine taro na ƙarshe da majalisar ta gudanar a ƙarshen shekarar da muke ciki. Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon labaran ne daga ɗakin yaɗa labarai na Matashiya TV.
Kuma za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na Facebook, YouTube, Instagram, Twitter akan Matashiya TV. Ko kuma ku bayyana mana ra'ayoyinku ta kan namba 08096399266. Za mu je mu karɓi saƙon talla, idan mun dawo labaran za su ɗora. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Jam'iyyun adawa na PDP da NNPP da wasu sauran jam'iyyu biyar sun dunƙule a matsayin jam'iyya ɗaya a Najeriya. Sauran jam'iyyun sun haɗa da SDP, APM, ADC, ZLP da kuma YPP. Jam'iyyun sun dunƙule ne a yayin wani taro da suka gudana a birnin tarayya Abuja. Jam'iyyun sun dunƙule a sun sanya wa jam'iyyar tasu suna da Coalition of Political Party CCPP, wato haɗakar jam'iyyun siyasa da suka haɗe da wato suka damu da halin da Najeriya ke ciki. Jam'iyyun sun haɗe ne tun bayan da ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP Atiku Abubakar ya yi kira ga jam'iyyun adawa wajen kawar da jam'iyyar APC daga kan karagar mulki. Atiku ya bayyana cewa haɗewar jam'iyyun na da muhimmanci domin kare ƙasar daga komawa tsarin jam'iyya ɗaya. Haɗakar jam'iyyun sun bayyana cewa haɗewar za ta ƙarfafa dimokuraɗiyya domin kawo ƙarshen matsalolin da suka addabi Najeriya. A yayin taron, wakilan kowace jam'iyya sun samu halartar taron. A nan kuwa, hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa NDLEA ta bayyana cewa jami'anta sun samu nasarar daƙile wani hari da wasu 'yan bindiga suka yi yunƙurin kaiwa jami'anta a jihar Edo. Hukumar ta bayyana hakan ne ta cikin wata sanarwa da ta fitar a yau Alhamis a shafinta na X, wato Twitter a baya. Hukumar ta ce jami'an nata da aka kai wa hari a na tsawon wato na tsawon wani wato na tsaron wani gida a wato na tsaron wani gidan ajiyar magungunan ƙwayoyi a jihar. Sanarwar ta ƙara da cewa jami'ai uku sun jikkata yayin da ɗaya ake yi masa aikin tiyatar ƙwaƙwalwa a asibiti bayan shafe sa'o'i 2 suna fafatawa da maharan. NDLEA ta ce gidan ajiyar magungunan na cikin daji Opuje da ke ƙaramar hukumar Owan ta Yamma a jihar ta Edo. Wasu limaman mabiya addinin Kirista a jihar Kaduna sun ziyarci asibiti da aka kwantar da waɗanda suka jikkata a harin bam ɗin da jirgin soji ya kai wa masu maulidi. Tawagar masu ziyarar ƙarƙashin jagorantar Fasto Yohanna Buru shine ya bayyana cewa sun kai ziyarar ne domin yi wa marasa lafiya addu'a tare da jajantawa mutanen. Masu ziyarar sun kuma yi addu'ar neman gafara da rahama ga waɗanda suka rasa rayukansu a lokacin harin. Faston sun kuma nemi da gwamnatin tarayya da ta wato gwamnatin tarayya da ta dukkan da wato da ta yi dukkan mai yiwuwa wajen baiwa waɗanda abin ya shafa tallafi domin rage musu raɗaɗin halin da suke ciki. Harin bom ɗin da jirgin sojin ya kai wa masu taron maulidin a Kaduna a ranar Lahadi a ƙaramar hukumar Igabi ta jihar ya haifar da suka da cece-kuce tare da yin Allah wadai da lamarin a ƙasar, tare kuma da neman mahukunta da gwamnatin tarayya a hukunta waɗanda suka yi aika-aikar. Masu kallon mu, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran na Matashiya TV. A madadin editan da ya tace labaran, Abubakar Murtala Ibrahim, ni Khadija Ahmad nake cewa mu kasance cikin ƙoshin lafiya.